Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let
us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Inna?
Na'am.
Baki gaya wa Siyama cewa ina neman ta ba ne?
A'a, ai kin san halin Azumi, nuku-nuku ne da ita. Na gaya mata.
Yanzu tana ina?
Ga ta nan tana ɗaki tana shiryawa. Azumi.
Wai fa kin ga yanzu nake shiryawa zan zo gidanki. Mene miki kika mare ni?
A, kai, menene? Menene?
Ƙaniyarki ne yasa na mare ki. Inna.
Na'am.
Rabuwa da yarinyar nan da ta ga ana yi shine yasa take yin abin da ta ga dama. Wallahi na gaji da abin da take yi. Zan tsame hannuna a kanta.
Inna mari na fa ta yi.
Idan kika sake magana, ni ma zan ƙara miki. Wallahi, me za ki yi? Idan ba ki yi wasa ba, wallahi ni ma sai na kwaɗa miki mari. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri, kin ji? Dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Ni kin mun daidai, gare da kika maran mun ita. Azumi ta zama haya ta hayyaci kowa da kowa. Ki haƙuri. Kin ji?
Inna lillahi wa
Wa inna ilaihi raji'una.
Da ma na san ba so na ake yi.
Wallahi Azumi sai dai mai ta addu'a. Ya Allah Ubangiji ka dube ni Allah. Allah ka shirya min azanzaman nan tawa. Allah, Allah ka shirya min ita. Ki haƙuri, ke babba ce. Kin ji? Ki haƙuri. Eh, kin ji?
Na ji kin ce dan ƙari. Raka ni gidan ne ba za ki ba ko yaya?
Ba ɗaya.
To me kike nufi?
Kawai dai ina jinjina al'amarin ne.
Ni a gurina ba wani abin jinjinawa ba ne.
Gara da kika ce a gurinki.
Umaira, ina da hanyoyin da zan gano gidan su Siyama. Abin da yasa ni neme ki ke, saboda ke ƙawata ce za ki gaya mini. Abu ɗaya kawai na manta.
Menene abin da kika manta? Ya kika tashi?
Zan je in nemi gidan ne, saboda ba zan tsaya kina ɓata min lokaci ba, kuma ba zan zauna kina min ƙarya ba.
Da kike faɗa min a waya, ji nake labari ne.
Wallahi abin da nake gaya miki ba abin da ba a yi ba.
Yaushe kika yi sanyi haka ban sani ba?
Ke ko ba sanyi fa ne ba. Kin san na gaya miki matsalata. Kaka da kuma Hannatu.
Da aka ci miki mutunci me suka maganin me suka miki?
Kin ga ba fa wani maganin da suka manni.
Dama ana taɓa ki a ci bulus?
Ke ma kin sani ƙawata idan zan taɓa a ci bulus.
Ni ma na yi mamaki. Ta kasa kin ta aure wanda kike so sannan ta ci miki mutunci har tana barazanar za ta kashe ki. Wallahi idan kika bar ta kin ji kunya, ya zama dole ki bambance mata tsakuwa da kuma tsaba. Ki toshe wannan ƙofar ta raini da take tsakanin ke da ita. In kuma ba haka ba za ta ci gaba da latsa ki.
Ƙawata haka ne fa. Lady, to yanzu me ya abin yi?
Komawa gidanta zaki. Ki nuna mata kuskuren tarayyarki da ita. Sannan kuma ki bambance mata tsakanin aya da tsakuwa. Domin in baki haka ba, ba za ki taɓa kulle wannan ƙofar da kika buɗe na rainin tsakanin ki da ita ba.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Siyama?
Kin shirya? To wani irin shiri zan yi banda wanda na yi tun daga gida?
So nake muna shiga ba jira ki mata ɗanyen aikin da za ta kasa moruwa.
Siyama?
Kin gaba mu hanya mu wuce. Kina ina? Ina kike fito matsiyaciya idan kin isa?
Matsiyaciya tana jinki.
Fito idan kin isa, ke yar halakce, ki fito yau ko ni ko ke gani gaki.
Siyama, tunda ba za ta fito ba ki shiga ki fito mana da ita.
Haka za a yi.
A'a. Lady, me kuke yi a gidan nan?
Hasina muka zo nema.
Kin ga kamar fa wata nan dan ban ji motsi ba. Ke Humaira, ina Hasina ta tafi?
Tunda ba ta nan to ina ta je?
Ba ta nan, ta fita.
Kin fa san inda ta je. Gaya ne kawai ba za ki ba.
Ni fa ban yarda ba, Humaira ɓoye mana ita ta yi.
To ai ko ɓoye ta yi ko ba ɓoye ta yi ba, dole za mu dawo.
Ya zama dole mu koma cikin gidan nan mu caje ko ina, in ma ba mu ganta ba to mu jira har sai ta dawo.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Me kuka zo yi gidan nan? Ba dai tashin hankali kuka zo yi ba.
Shi muka zo yi, sai kuma aka yi ya.
Rigima ba daidai ba ne ba. Tashin hankali ba abin yi ba ne ba.
Da Allah can Humaira. Ba ki za ki gaya mana abin da ya dace ba. Ba za mu bar gidan nan ba har sai mun yi abin da muka yi niyya.
Lady, kar ki zama mai hura wutar da ta riga ta kama. Allah sai ya fushi da ke.
Siyama, mu koma gidan nan ce mu koma.
Sauya masa zance, duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Amarya, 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 ba kya ne ko kin kashe dan masu gida.
Ya kake a gida?
Wallahi alhamdulillah kina.
Masha Allah.
Daga ina haka zuwa ina?
Daga gida zuwa gida.
Ok, za ki je ki dan gaishe da hajiya ne?
A'a, ni ba gidanta zani ba.
Kika ce daga gida zuwa gida.
Ina nufin daga gida zuwa wani gida.
Ok, na fahimci ki.
Don Allah ina ne gidan su Siyama?
Eh?
Siyama.
Gidan su Siyama, tsohuwar budurwar Lukman kenan?
Ita fa.
Kai. Gaskiya ban san gidansu ba.
To shikenan, na gode.
Na gode amarya. A gaida gida, a gaida mutum.
To.
Sai an jima.
Shikenan tunda ka ce baka sani ba.
Ba fata cikin gidan nan.
Je ki duba toilet.
Ba ta nan.
Tunda ba ta nan to ina ta je?
Amma duk ma inda ta je Humaira ta sani, gaya ne kawai ba za ta yi ba.
Ai munafuka ce.
Ai ko sai dai ta ƙaraci munafuncinta.
Muna nan gidan zama daram, ba za mu tafi ba har sai ta dawo kin mata illa.
Wai kin san meye ma kuwa?
Menene?
Ni fa akwai abin da nake tunani.
Siyama, me kike tunani?
Dan me za a ce Hasina ba ta cikin gidan nan kuma gidan nan ya zama a buɗe sai Humaira ce kaɗai a ciki? Akwai alamar tambaya.
Kin san wani abu?
Sai kin faɗa.
Akwai wani abin da nake tunani kuma har idan kika yi shi za ki ɗau fansa.
Usman. Ya ne? Ya ke shi wallahi lafiya lau. A gida.
Wallahi dama kai nake nema, abokina.
Lafiya? To me ya faru?
Yanzu nan na game da Hasina tana tambaya ta wai in kwatanta musu gidan su Siyama.
Gidan su Siyama kuma?
Eh.
To amma me za ta je gidan su Siyama?
Kai dai ka san alheri ba zai kai ta gidan su Siyama ba.
Kai. Wannan yarinya tana bani ciwon kai, ni fa bata tambaye ni fa za ta fita ba.
Kaga, ba fa wannan magana ya kamata mu tsaya mu yanzu a nan ba, ya kamata mu je mu dakatar da ita da neman gidan su yarinyar nan. Saboda ka san yanzu za ta iya zuwa ta haɗu da wani iri na ta tambaye shi, da an samu sa'a wanda ya kwatanta mata gidan, kaga mai afkuwa za ta afku.
Kaga, mi sauri mu
Shi ne abin da ya kamata mu.
Siyama.
Eh, Siyama dai na sa ana ce mata gaskiya.
Ya take?
Eh, za ka ganta wata 'yar baka, amma ba ta da tsawo sosai, dai tsaka-tsaki dai haka.
Bayan ita ba wanda kika sani?
Eh, tana da wata ya sunanta Hannatu, ita ya tata amma doguwa ce.
Ya sunan babansu?
Shine wannan ban sani ba gaskiya.
Gaskiya ina ga sai dai ki duba nan haka. Ina ga za ki samu wanda ya san gidan.
To shikenan.
Ni dai ban sani ba gaskiya.
To shikenan, nagode.
Yawwa, sai an jima.
Yawwa.
Lady, wai wani abu ne ke tunanin idan na ɗauki fansa?
Ina fargaban ba za ki iya yin shi ba.
Hasina fa har mari na tai akan kes ɗin nan, kuma take ikirarin cewa za ta fita harka na.
Tun da kika rabu da mahaifinki, ki gaya min waye idan kika rabu da shi a wannan rayuwar za ki kasa rayuwa.
Ko ɗaya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Kar ki bari barazanar wata ta hana ki ɗaukan mataki.
Ke yanzu har kina tunanin zan iya barin kes ɗin nan ya wuce a banza?
Kin gaya min yadda tarkon ƙaunarsa ya tasiri a zuciyarki. Hakan yasa nake tunanin ba za ki iya ɗaukar mataki ba.
To a kansa zan ɗauki mataki ko a kanta? Ai a kanta zan ɗauki mataki.
Ƙaddara yanzu ni ce Hasina, me za ki mun?
Kin ga, forget about that. Yanzu ki bani shawara akan yadda zan yi da Hasina.
Amana dai guda ce.
Ƙona gidan nan za ki ya ƙone ƙurmis.
Haka za yi ƙawata.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Abokina. Ka san idan Siyama da Hasina suka haɗu, haɗuwar ba za ta yi kyau ba.
Ni kaina na san haɗuwar ba za ta yi kyau ba.
To ka sani fa duk abin da ya faru tsakanin Siyama da Hasina kana ciki tsamo tsamo.
Amana dai guda ce.
To ai ni ma abin da yake tayar min da hankali kenan. Na san in aka haɗu gaskiya haɗuwar za ta yi muni.
Ai insha Allah ma ba za su haɗu ba.
Amin dai Usman, in Allah yadda ba za su haɗu ba.
Kuma kaga fa a gurin nan muka haɗu da ita ma.
A nan kuka haɗu?
Nan muka haɗu.
To gashi mun zo bata nan.
To ci gaba za ta yi da zama? Ci gaba za ta yi da tafiya har sai ta je ta haɗu da wanda za ta tambaya har a zo gaɓar da zai iya nuna mata gidan su Siyama.
Kaga Usman, kana yin abu kamar wani lokacin kamar ba waye ba. Wannan falalibe muke a duhu ba. Ba mamaki ka gane ne yanzu ka gaya min ina za mu je mu same ta kawai.
Kai fa ka faɗa yanzu lalube muke yi. Haka za mu ci gaba da yin lalube har Allah ya haɗa mu da ita. Mutum inda muka tsaya shine kawai magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da na sanin auren yarinyar nan, ni abin nan yana rikita min kwakwalwata.
Dakata. Ya za ka yi da ƙaddarar da Allah ya ɗora maka?
Kaga ni fa Usman ba zan ɓoye maka ba. Shekaran jiya har na haɗa kana ni zan gudu Lagos.
Kullum magana kake nan za ka guji Lagos. In ka tafi Lagos iyakacin ka dai na san ba zai wuce maza maza ba ko aguma, shine dai maganar ka.
To gaskiya in dai ban je wani Lagos ba to ina tunanin Nijar zan tafi kawai.
Ka dage dai da addu'a kawai shine mafitarka.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Sannu malam.
Yau sannu, ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Na Allah tambaya nake yi.
Allah ya sa na sani.
Gidan wata Siyama.
Siyama. Wai in ce kamar Hasina ce fa ko?
Ni ce.
Sarki. So ya gida?
Lafiya lau.
Tarko in
Amma ban gane ka ba.
Haka ne, ba lallai ki gane ni ba. Na san ki tare da tsohon mijinki marigayi, sannan kuma na san ki da sabon mijinki Lukman.
Allah sarki. Wallahi kan ne abubuwa sun yi wa shi sa ban gane ka ba.
Allah sarki. So gidan su Siyama idan kika yi nan na biyu na uku zaki ga gidan ina kallon wani ɗan fili haka a nan gefen.
Ok. To shikenan, na gode.
Nan ne gidan. To masha Allah.
Na gode.
Sai an jima.
Yau sai an ji.
Amana dai guda ce, Wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, san matsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a
Sina,
Lafiya ke neman gidan su Siyama wai?
ba.
me yasa kake min wannan tambaya?
Eh, abin da yasa nake miki wannan tambaya shine a da dai na san cewar Siyama budurwar Lukman ce. So daga baya kuma juyi ya zo Lukman bai aure ta ba sai ya aure ki. Su kuma yanayi sai na ga anya kuwa ya kamata da in tambaye ki. Me ya kawo ki wajen?
Alkhairi ne ya kawo ni.
Gaskiya dai ban ga alama ba, saboda na san ke ba za ki zo gidan domin ki ce mata ta auri mijinki ba. Sannan tattare da fuskanki ban ga alama alkhairi ne ya kawo ki kamar yadda kika faɗa ba.
Bai kamata ka faɗa haka ba. Ya kamata ka yi min kyakkyawan zato.
Gaskiya dai ina da tantama akan abin da kike faɗa.
Hasina!
Allah Allah maganin abin da aka cuce. WPP? Eh. Giya wai dorin. Ani yanzu wannan ne ban sani ba to za ta kulle yanzu ya. Wa alaikum assalam. Yawa sanu.
Na Allah ina tambaya ne.
Allah ya sa mun sani bai wa Allah.
Gidan su wata Siyama ne.
Siyama. Hai. Mutumina sarki a layin nan ku akwai wata Siyama?
Gaskiya babu siyaman nan.
To ni ma dai a zuwan dai da nake gaskiya ban taɓa jin mai suna Siyama ba a layin nan. Kin ga dai gyaran application ne ma ya kawo ni wajensa. Amma dai a zuwan da nake gaskiya ban taɓa jin sunan mai suna irin wannan ba. Amma dai shawarar da zan baki Hajiya, ya kamata ki nemi address ɗin namiji saboda kin ga mace yawanci gaskiya ba a cika sanin sunayensu ba, ko da tana da nickname in ba fitacciya bace irin hatsabibiya haka ita ce ake iya sani. Amma ki je ki nemo address ɗin namiji, ina ga za ki iya dacewa. Shawara ne dai nake baki. Yawwa, Allah ya kiyaye.
Amma dai ke lady ba ƙawar arziki ba ce wallahi.
Saboda na faɗi abin da ya dace shi yasa zaki ce hakan?
Wannan ba abin da ya dace ba ne ba. So ke ki jefa ta cikin halaka.
Dan ba ƙaunar ta kike ba shi yasa ba za ki ce ya dace ba.
Kina so ki sanya ta ta kisan kai. Ki sa ta ta bijirewa ƴar uwarta wacce duk rintsi duk wuya ba za ta bar ta ba. Amma yanzu ke abu na faruwa da ita za a neme ki a rasa. Yanzu da hukuma su kama ta guduwa za ki ki barta. Wallahi wannan ba ƙawar arziki ba ce ba.
Da Allah can Humaira, ba wanda ya gayyace ki, ba gayyatar ki ake ba, kuma ba shawarar ki muka nema ba. Don haka idan ba za ki ba da gudunmawa a wannan abun ba kawai ba ruwanki.
Siyama, dan girman Allah kake saurari lady. Wallahi ba ƙaunar ki take ba. Jefa ki za ta yi a cikin masifa. Ƙarshe kai ki za ta tabaro, wallahi lady ba ƙaunar ki take yi ba.
Ina da tabbacin har yanzu Hasina tana cikin unguwan nan tana neman gidan su Siyama.
Haka ne.
Kuma ina da tabbacin har yanzu bata samu gidan ba.
To amma kai wani irin tabbaci kake da shi?
Tabbaci na a nan shine lokacin da muka je gidan, da ta samu gidan, da za mu tarar da abin da ba shi kenan ba.
Haka ne.
Amma da za mu yi wani abu guda ɗaya, ya kamata mu shiga cikin unguwan nan don neman ko da Allah zai sa mu haɗu da ita.
Kaga dan Allah in fa muka suke muke wannan abun gaskiya za mu sha wahala.
Yo wata wahala abokina. Yanzu da wata wahalar ba gwara wata ba.
Kuma fa haka ne.
Shine abin da na gaya ma.
To mu yanka ta nan kawai.
To shikenan mu je.
Nura manya manya. In ji ƙanana. Dama ana ganin ku?
Muna nan gefe guda.
Ai ni da ba zan maka magana ba. Ina yin fushi.
Laifin me na yi?
Haba Nura. A ce wai tun da muka yi aure baka zo ba, ai dole zan yi fushi wallahi.
In Allah ki haƙuri. Insha Allah cikin this week za mu kawo miki ziyara.
To Allah ya isa. Ni ba ma wannan ba. Ka san me? Da Allah ne ka ina na gidan su Siyama.
Gidan su Siyama? Lafiya kuwa kike tambayan gidan su Siyama?
Lafiya lau. Zan je in yi wata dubiya ne.
Eh to, ban san dai gidansu ba. Amma dai a wancan layin mai darbejiyan take fitowa. Idan kika bi titin sai ki yi tambaya. Maybe za ki iya samun gidan.
To shikenan, na gode. Sai kuma ka zo, sai ina nan ina sa ido.
To na gode. Amarya, insha Allah za mu.
To shikenan, na gode. Sai an jima.
Sai an jima.
Maira, ki kawo mata wata hanyar za ta ɗau fansa akan abin da aka yi mata.
Me za ta fanshe? Ai abin da ya faru kaddara ne. Lukman ba mijinta ba ne ba, ya auri Hasina, to kuma me za ta fanshe a ciki?
Kaddara? Ba wani kaddara, laifin Hasina ne.
A cikin komai akwai kaddara. Don haka ki ƙoƙarin raba wannan da kaddara, wannan ma ita ce.
Humaira, wai ya za ta yi irin wannan mummunan laifin kuma ana ƙoƙarin a ɗau fansa a mata hukunci daidai da abin da ta aikata, kuma ki ringa kare ta? Idan ma da kaddara a cikin wannan cin amanar, to Hasina ce ta kawo ta.
Lady, me yasa ke jahila ce?
Ni kike cewa jahila? Thank you. A matsayina na wacce take kare mutuncin Siyama da ƙoƙarin ƙwato mata 'yanci, ni zan fita nemo fetur da ashana ki cinna wa gidan nan.
Shi yasa nake son ki ƙawata. Yi sauri, ina jiran ki. Yanzu za ta ga aikin jahilci.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce.
Hanya nan ne gidan?
Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce.
Ko dai in shiga ne. Amma kuma kar in shiga in je ba gidan ba ne. Ga unguwa shiru ba kowa, ballantana ka tambaya. Kai ya Allah. Malam, da Allah ina tambaya ne.
Allah ya sa na sani.
Da Allah gidan wata Siyama.
Siyama? A ina ji a sashen unguwan nan gaba ɗaya babu wata Siyama. Ina ji sai dai ki ƙara gaba.
To shi ne, na gode.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.